Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Garkuwa, wanda Aisha Aliyu Garkuwa ta rubuta, ni kuma Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku yi mana liking, ku yi mana comment, sannan ku yi mana sharing. Garkuwa kashi na 103. Da sauri suka juyo suna kallon Baba Kamal da yake fifita da hulashi tare da kecewa da dariya ya ce, "Ha ha ha ha, ta haukace, ta haukace, na haukace, za su haukace, duk za mu haukace. Shegiya muguwar babbar biya, ba ke kika mata sihiri ta zama tsuntsuwar baleru ba, kika haukata Jafar, kika haukace Jafar ba, kika sa Jamil bin mata, Jalal bin mutanen banza." Da sauri ta juyo cikin wani irin rawa-rawan haka na sakayyar mugunta aikinta ta ce, "Tafi daga nan, mugun Bafulatani, kai kuma ai kai ne kai mishi asirin kashe mishi lafiyarsa don kada ya aure bare ya haihu. Kana zaton ban san duk abin da kake yi ba ne?" Sai kuma duk suka kece da dariya hauka tare da faɗuwa ƙasa suna yi suna harbe-harbe da tafa hannunsu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Waɗannan su ne kalaman da gaba ɗaya mutanen falon suke yi sabida fahimtar sakayya ce ta riske su tun a duniya. Baba Basiru ne ya matso kusa da Baba Kamal tare da cewa, "Mugu ba shi da kama Kamal, kai da Hajiya Mama tabbas kun cika mugaye masu cikakkiyar manufa wanda har kuka iya ɓoye muguntarku. Ku dai su Shek, Umaima, Shatu, Lamido, Abba, Baffa gaba ɗaya zuba sarauta Allah ido suka yi. Baffa kuwa kuka ne mai cin rai yake yi cike, Afan kuwa kuka ne mai cin rai yake yi cike da kunyar abin da mahaifiyar shi ta aikata. Shi kuwa Baba Basiru a hankali ya matso gaban Gimbiya Sa'adatu da ke ta zazzara idanunta cike da mamakin jin tsantsar muguntar mutanen da kullum take faɗa da su, a zatanta masoyan Shek ne. A hankali ya kalle ta kana ya ce, "Jabir, yau dai ka yarda ka gamsu da abin da nake ce maka ko?" Cikin yanayin gamsuwa Jabir ya kalli Baba Basiru wanda mutane ke zato maƙiyin shi ne. Har Gimbiya Sa'adu ta haɗe da shi bata san cewa ƙididdigar ta yake yi ba. Shi kuwa Baba Basiru a nitse ya ce, "Dama na gaya maka Gimbiya Sa'adatu sha girib girbauci, wato wauta ce kawai ke damunta da 'yar hassada, sannan kuma da zugan mutanen maƙiyan nata." Ya yi magana yana nuna Baba Nasiru wanda ita a zatonta masoyinta ne. Cikin gyara tsayuwar shi ya kalle ta kana ya kalli shi Baba Nasiru da ke ta karkarwa cikin zubda hawaye ce, "Ke Gimbiya Sa'adatu, kullum Nasiru na ingiza ki da zuga ki da cewa Gimbiya Aisha da ɗanta Jafar ne suka kashe miki mijinki babban yayanmu ya Awwalu, mahaifin su Hashim da Laminu, wan ɗan Jafar, wai dan Jafar ya gaji sarautar Galadima ko?" Da sauri ta gyaɗa kanta yayin da su ma duk suka zuba mashi ido. Cikin zub da hawaye ce, "To kin ga yaya Nasiru ɗan uwanmu ne, uwa ɗaya uba ɗaya, shine ya kashe miki mijinki, uban ƴaƴanki, sannan yake ingiza ki kansu Shek da mahaifiyarsu, ya sa miki tsanar su, kike ta haushi akan su kamar karya. Ita wannan muguwar kuwa Hajiya Mama da Kamal da Hashim ɗanki da kuke gani kamar yana son Jabir, alhalin ya tsane shi, shi kuma wai ɗan Lamido ya fi dan Lamido ya fi jan shi a jikin shi. Duk sai suka fake a bayanki suna yi wa Shek da ahalinsa mugunta, yayin da kowane sai ya zargin kece kike yin kece kika kece kin ga kin zama bushiya kamar yadda Shatu ta faɗa, a zahiri in an ganki jiki duk ƙaya, amma cikin bushiya namansa mai magani ne. Su kuma suka kasance balbelu, siffarsa fara, cikin ta baƙiƙirin." Cikin rauni Gimbiya Sa'adatu ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni dai Allah ya sani ko garin marke ban taɓa nemowa da niyyar cutar da su ba. Yanzu ashe Hashim kai ma muguwar zuciya gare ka, ban sani ba, har zaka iya cutar da ɗan uwanka. Ina Afan kam tuni yake kuka tamkar zai shiɗe don baƙin ciki da takaicin abin da uwarsa ta aikata. Yaya Jafar ne ya gyara zaman shi tare da cewa, "Tabbas kuwa ya Hajiya Mama da Baba Kamal da Baba Nasiru da Hashim su ne manyan magautanmu." Da sauri Shek ya miƙe tare da kamun hannun Hajiya Mama da take ta son.
Kwaɓe kwaba kayanta da sauri ya nufi side ɗinsa da ita. A wannan ɗakin, a wannan ɗayan ɗakin ya saka ta ya rufe ta bayan ya yi mata allurar bacci. Kana ya fito, nan ya samu Lamido ya sa fadawan shi sun fita da Baba Kamal da ke ta ihun hauka. Sannan Jalal kuma ya miƙe ya damƙi Baba Nasiru da ke son guduwa. Ya miƙa shi hannun abokan shi sojojin da ya kira bisa laifin kisan kai. Shi kuwa ya Shek a hankali ya kalli ya Hashim, a hankali ya ce, "Ashe har da kai a cikin magauta na, ya Hashim? Kai lallai ɗan adam dare ne, babu mai saninsa sai Allah." Lamido ne ya kamo hannun shi ya zaunar da shi, kana ya ce, "Kai Hashim, fice mana daga nan, ba ma buƙatar mai muguwar zuciya ko ɗaya a nan." Ai kuwa da gudu ya fice cike da kunya. Shi kuwa Lamido gyara zaman shi yayi tare da cewa, "Jafar, ba mu labarin me ya faru da kai da mahaifiyarku a dare ɗaya ta sauya halitta daga mutum zuwa tsuntsuwar balleru, kai kuma ka daina magana." Gyara zaman su suka ga baki ɗayansu, don wannan ita ce tambayar da take cin su a rai tsawon shekaru 13 kenan gaba ɗayansu. Cikin gyara zaman shi yayi fuskance su, kana a hankali ya ce. Ya Jafar ya gyara zamansa ya ce, "A ranar wata Juma'a da wannan zazzafan ƙaddara ta rufta da mu shekaru 13 baya." Sai kuma ya ɗan tsagaita tare da jan sassanyen numfashi, ya gyara zamansa tare da ƙara dasa tafin hannun shi ya share hawayensa. Yayin da ya ci gaba ɗayansu kacokam suka mai da hankalinsu kansa, duk sun ƙagu su ji yanda aka yi a wannan ranar da ba su mance ba. Shi kuwa ya Jafar wani numfashin ya kuma saukewa, kana ya ci gaba da cewa, "Ranar da daddare bayan an yi sallar isha'i, duk muna falon mami, da ni da su Jalal, Jamil, Afan da Ummi da Imran yana ɗan shekara 8 lokacin. A nan muka ci abinci, kana muka zauna muna hira. Kasancewar akwai shakuwa mai tarin yawa tsakanin mami da Afan da yake tana da son yara, amma son Afan da daban ne a wurinta, har su Jamil kan ce wa Afan na hannun daman mami. Takan yi dariya ta ce, "Eh ɗin ai ya fi ku nutsuwa." Muna zaune sai hamma mami ke yi tare da miƙa da limshe idanunta. Haka ne yasa ta ce mana duk ta sallame mu sai da safe, tana jin bacci. Ummi ta ce to. Still kuma sai muka ci gaba da hira. Da ido muka bi ta, ganin ta miƙe cikin sanyi ta ce, "Kai, zan je in yi bacci, wallahi wani irin bacci mai nauyi nake ji yana fusgata tamkar zan faɗi. Ni na shiga, sai da safen ku. Allah ya bamu alkhairi," muka ce da dukkan mu, kana ta shiga. Tana shiga ta kwanta, ko sakan 3 bata yi da kwanciya ba ta bacci. Mu kuwa muna gama hira muka watse. To su Jalal ne ƙarshen fita. Ashe ba su tashe ta ba, ba su tashe ta ta rufe ƙofar ta ba. A fahimta ta kenan fa. Ya ƙare magana yana kallon su Jamil. Da sauri Jamil ya ce eh. Cikin sanyi ya kalli su Lamido, kana ya ci gaba da cewa, "Ina komawa ɗaki na kira Juwairiya muka fara hira a waya kamar kullum. To bayan mun gama waya da Juwairiya har na kwanta, sai na miƙe na nufi ɗakin mami don ina so na yi mata magana akan Juwairiya fa ta sanarwa mahaifinsu magana aurenmu da ita, tunda lokacin kammalawa yayi, kammalawa karatunta da ɗan, don haka ita ma ta gaya wa abba na a yi batun aurenmu, don nima tuni lokacin na gama karatuna har na fara aiki. Kuma a kwanakin ne aka bani sarautar Galadima, wanda da mijin Gimbiya Sa'adatu ce mai matsayin. To da ya rasu ne Lamido ya mai da mulkin kaina. A zaton shi ta haka ne zai sa yaran shi ba za su yi faɗa da juna ba, tunda ba za su ce ya baiwa wani ya hana wani ba. Ni a lokacin daga ni har mami da Jabir da baya ƙasar ma ba son wannan mulkin muke yi ba, bisa dole aka bani ita." Sai kuma ya jingina bayan shi da kujera, kana ya ci gaba da cewa, "Ina isa bakin ƙofar mami na tura ƙofar da sallama na shiga ɗakinta. Da sauri na ja na tsaya nan bakin ƙofar, can na hangi mami na kwance bisa gado tana bacci, da alamun baccin mai nauyi ne. Hajiya mama kuwa na tsaye a kanta da wata irin shiga da tafi kama da ta bokaye, ko in ce matsafa. Da mamaki nake kallon Hajiya mama da ke tsaye bakin gadon, sanye da wasu irin jajayen kaya tun daga samanta har ƙasa. Kanta babu ko ɗan kwali, hannunta riƙe da wani ƙwarya. Tana yayyafawa mami wani ruwa da ke cikin ƙwaryar tare da yin wasu surutai da suka fi kama da surkullen matsafa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un na furta da ƙarfi. Da sauri na nufo inda Hajiya Maman ke tsaye cikin ruɗani da kiɗima, ina faɗin, "Me haka Hajiya Mama? Me kike mata? Me kike zuba mata a jiki haka?" Da sauri ta juyo kaina, ta saka hannunta cikin ƙwaryar, ta ɗebo ruwan ta shiga watsa mini, tana ƙara matso ni. Kaucewa na shiga yi ina matsowa inda mami take kwance kamar gawa, ko motsi ba ta yi. Ita ko Hajiya Mama matso ni ta rinƙa yi tana watsa mini ruwan. Bakina na buɗe da ƙarfi saboda wani irin masifaffen suka da na ji duk inda ruwan ya taɓa a jikina yana yi. Ƙara watso mini ta yi, wanda ya sa na ƙara kaucewa da sauri tare da buɗe baki da nufin yin ihun zafin da nake ji da kuma fargaba halin da mami na ke ciki. Sai kawai na ji harshe na ya furta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Wannan kalmar na riƙa nanatawa da ƙarfi madadin in yi ihu. Ita kuwa Hajiya Mama da sauri ta juya cikin alamun tsoron tonawar asirinta. Don lokacin dare bai yi nisa sosai ba, misalin ƙarfe 10 ne. Da gudu ta fita a ɗakin don jin yadda na ƙara sautin salatin da nake. Ita kuwa Hajiya Mama tana fita fat ɗinta ta nufa direct bathroom ɗinta ta shiga, gaba ɗaya jikinta rawa yake yi. Namban bokanta ta kira, yana ɗagawa cikin haki da fargaba abin da zai je ya dawo ta ce, "Boka, yanzu na fito daga ɗakin matar nan, na samu tana bacci kamar yadda ka ce, kuma na watsa mata ruwan bata farka ba. Sai dai fa wani ya gani lokacin da nake yayyafa mata ruwan maganin nan, babban ɗanta Galadima masarautar Joda kenan ya gani." Wani irin dariya irin nasu na hatsabiban boka ya yi, kana ya ce, "To da ya ganki me yake yi, me kuma yake cewa?" Cikin rawan baki da tsoron da ya ziyarce ta gudun kada aikin ya ɓaci ta ce, "Sunan Allah yake ta ambato, salati yake yi babu ko ƙaƙƙautawa da wasu addu'o'in." Cikin ɗan tsagaita dariyar mugayen bokan ya ce, "To aikin kam zai ci, amma dai akwai nakasu a ciki, amma kada ki damu, yanzu shi yaron za mu rufe masa baki, zai dawwama kurma, ba magana a bakinsa, ba zai iya yin magana ba, ba zai iya furta komai ba, haka zai dawwama ba magana, sai dai ya yi ta maimaita abin da yake cewa. Sannan daga nan tagwayen kuma za mu haɗa ɗaya da bin mata, ɗaya shaye-shaye, shi kuma babban kin ga zai zama kamar mahaukaci. Shi kuma wancan Jabir ɗin, na gaya maki tun yana ƙarami akwai sihirin da wani ya mashi, kada ki damu da shi, ba zai taɓa yin aure ba har gaban abadan, ko an mishi ba zai zauna da martaba ba. Kin ga kenan duk sun zama suna da matsalar da dole ba za a ba su mulki ba, sai dai a ba ɗanki Affan, tunda kin ga shi Imran ɗan ɗaya kishiyar taki shine ƙaramin kan Affan." Cikin sauke numfashi ta ce, "Yawa boka, na gode, ni dama fata na ɗaya yayi mulki don ɗana yayi mulki, don ba na son mulkin ya bar ɗaki na, tunda dai ka ce mini tabbas cikin yaran Habibullah ne mijin wani namijin wani ne zai gaji kakansa sarauta." Dariya ya tare da cewa, "Kada ki damu, mulki na gare ki da ɗanki." Wa iyazu billah, kaɗan kenan daga sharrin tsinannun shaiɗanu maƙiya Allah da manzansa, bokaye taɓaɓɓu taɓaɓɓu masu sa mai bin su ya taɓe ya gaza sauri a ranar da mumunai ke sauri a bisa siraɗi. A can cikin ɗakin mami kuwa sosai sautin addu'a da karatun da Jafar ke ya tsananta, yana ƙanƙame da mami wacce ke kwance idanunta a rufe. Har lokacin bata farka daga baccin sihirin da aka sa ta take yi ba, saboda nauyin baccin da suka jefa ta ciki. Shi ko bakinsa baya iya furta komai sai addu'o'in, sai kuma hawaye da ke ta tsatsafowa daga cikin idanunsa saboda fargaban da kuma zafin da yake ji. Abba kuwa da ke can part ɗinsa, da yake part ɗin shi na tsakanin na matan nashi ne, yana cikin ɗakin sa da ke sama. Haka yasa ya rinka jiyo muryar Jafar da irin addu'o'in da yake cikin kiɗima. Da ka ji addu'ar da ka san a cikin tsananin firgici da tashin hankali yake yin sa. Wub ya miƙe ya nufo part ɗin mami, kasancewar babu wata tazara tsakaninsa. Gudu gudu, sauri sauri ya isa, cikin hanzari ya tura ƙofar bedroom ɗin mami cikin tsananin tashin hankali da kaɗuwa. Ganin yadda yaya Jafar ke rungume da mami, sai inna lillahi yake da ƙarfi, hawaye ya gama wanke fuskarsa, idanunsa sun yi jajir saboda kuka da zafin da yake ji da fargabar ganin tamkar mami a mace take.
A kiɗime ya nufo inda suke yana faɗin, "Subhanallahi, kai Jafar, me ya faru ne? Me ya same ta?" Ya yi tambayar hankali a tashe tare da miƙa hannu ya ɗago kan mami da ke kan Jafar ya kafar Jafar ya shiga girgiza ta yana kiran sunanta, "Aisha, Aisha, Ummu Jabir." Ganin shiru bata motsi, sai dai tana numfashi, ya tsananta firgicinsa. Hankali a tashe kuma kallon ya Jafar wanda ke ta addu'o'in babu ko ƙaƙƙautawa. Mai da kan mamin yayi ya kwantar kan cinyar kafar Jafar, kana ya juya a kiɗime ya fita a ɗakin da sauri ya nufi sashen mahaifinsa Lamido. Shi ko ya Jafar ci gaba da maimaita inna lillahi yake yi yana zubda hawayen. A can ɓangaren Hajiya Mama kuwa, fitowarta daga ɗakin ta kenan cike da jin daɗin yadda bokan ya ƙarfafa mata gwiwa, tana jin daɗi a ranta. Yanzu komai zai tafi mata yadda take buƙata, za ta rabu da zugar ya 'ya'yan mami da ita, duk kowa ya huta. Tana fita ta hangi Abba ta windo ya fita daga cikin fat ɗinsa hankali a tashe. Fuska ta ɗan yamutsa ta zauna saman ɗaya daga cikin kujerun falon, can kuma ta miƙe kamar an tsikare ta, ta bi bayansa da sauri. A can sashen Lamido kuwa, da sauri Lamido da Galadima suka miƙe bayan Abba ya gama sanar musu abin da ke faruwa. A tare suka fito suka nufi fat ɗin maman. Lamido na gaba, Galadima na Abba da Abba na biye da shi suka shiga ɗakin. Inda Abba ya bar ya Jafar a haka suka iske shi, yana ganin su ya miƙe da sauri. Mami ya shiga nuna masu Lamido da hannu yana kuka, yana nuna musu ita da kwatanta musu yadda Hajiya Mama ta mata. Da sauri Hajiya Mama ta turo ƙofar don ta ga shigowar su Lamiɗan. Jafar kuwa yana ganin ta ya shiga nuna ta da hannu, sai kuma ya nuna maman yana ci gaba da kwatanta yadda ta yi mata. Shi dai bakin kam babu shi, sai dai addu'o'in da kuma kukan da yake ta yi. Gaba ɗaya suka mai da hankalin kallon su kan Hajiya Mama. Nan take Lamido da Galadima da Abba suka ɗiga ayar tambaya a kanta. Ita ko ganin ba wai magana Jafar ɗin ke yi ba, sai bata damu ba, bata kuma fahimci komai, bata fahimci cewa sun zargi me ya faru ba, kuma ba su gane me Jafar ɗin yake cewa ba dan hakan da hakan ba. Hajiya Mama kuwa cike da ƙarfin hali irin nata na makiran mugayen mata ta fara tafa hannu tana matsar ƙwalla tana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jafar, me nake gani haka? Me ya sami maman? Me ya sami maman ku? Kayi magana mana." Sai kuma ta saki kuka mai haɗi da salati. Lamiɗo ne ya ɗan yi gyara murya ganin mamin ta fara motsawa, alamar ta farka daga nan nauyin baccin da take. Miƙewa ta zaune tare da zuba musu ido. Da sauri suka ɗan matso gare ta, kana duk suka maida hankalinsu kanta, suna ce mata, "Sannu Aisha," amma shiru ba amsa. Cikin tsananin sauri da tsoro Abba ya matso kusa da ita tare da zubawa yatsun kafar ta ido, mamaki cike da kiɗima yake kallon yatsun kafar ta da suka fara sauya kamannin halitta suka koma kamar na tsuntsu. Cike da alhini su masu Lamiɗo suke kallon yatsun kafar nata hankali a tashe. Cikin gigita Abba ya kamo hannunta tare da nuna wa Lamido, murya a dabirce ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lamido, kalli, kalli yatsunta." Wani matsanancin tashin hankali ne ya kuma dabaibaye su lokacin da suka ga yatsun hannunta ya fara komawa irin na fuka-fikin tsuntsu. Gabaki ɗaya suka haɗa baki suka yi wajen furta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, hasbunallahu wa ni'mal wakil." Saboda tsananin firgici da tashin hankali gaba ɗaya jikinsu rawa yake yi. Cikin matsanancin tashin hankali Lamido da cushewar tunani Lamido ya juyo ya kalli Galadima, murya a hargitse ce, "Subhanallahi, maza a kira Malam Musa yanzun nan." Cikin hanzari Galadima ya amsa da to, kana ya juya da sauri ya fita. Kankace mai labari ya bazu masarautar Joda. Ba tare da ɓata lokaci ba saƙon kiran da Lamido ya yi wa Malam Musa ya isa gare shi. Cikin 'yan daƙiƙu Malam Musa ya iso cikin masarautar Joda. Lamido ya bada umarnin a shigo da shi har cikin ɗakin mami. Yana shiga kallonta Malam Musa ya cikin tashin hankali ya girgiza kai kana ya kalle su Lamido ya ce, "Sihiri ne aka yi mata mai haɗi da tsafi, kuma daga yanzu zuwa kowane lokaci za ta iya juyewa daga mutum ta dawo tsuntsuwa." Salati suka ɗauka ga baki ɗayansu, nan kuma ɗakin ya kacame da koke-koke su Jamil da Jalal, Afan, Ummi, Jafar, yayin da duk muryar Hajiya Mama ya fi amo wajen kuka da shiga tashin hankali ziraran miraran. Makirci mugu kenan.
Sai dai fa akwai kishiyoyi na gari da matsalar kishiya kan sa su kukan gaske gaske. Ranar kuwa wannan masarautar ta ga tashin hankali mara misaltuwa. Jike-jike da hayaƙi da shafe-shafen magungunan gargajiya babu wanda Malam Musa bai ba. Kiɗima ya sa su mance da su yi amfani da ayatul shifa. Ganin an yi duk abin da za a yi na gargajiya abin ya ci tura ne ya sa hankalin Dr. Aliyu ya kasa kwanciya, gani yake ko wata cutar ce ta daban. Haka ya sa ya fita daga ɗakin ya tafi fat ɗinsa. Kiran wasu manyan likitoci abokansa ya sanar musu ko da wani shawaran da za su ba su. Bayan sun gama wayar kuwa kayan aikinsa ya ɗauko ya komo ɗakin mamin ya yi iya gwaje-gwajensa, babu abin da ya gani na wani cuta ko wani abu. Cikin takaici Malam Musa ya ce, kama bar gwada ta, babu wani cuta face sihiri. Daga ƙarshe dai dole ya haƙura. Ranar babu wanda ya runtsa, kusan a tsaye suka kwana nan cikin ɗakin mamin, ganin yadda gaba ɗaya kamar na halittar ta ke juyewa. Gimbiya Aminatu ce kuka iya kuka. Lamido ya kira Jadda ya sanar mashi halin da ake ciki. Tashin hankali ya iya tashin hankali. Jadda da Siti sun shige shi nan suka fara shirin tahowa. Can gabanin kiran sallar asuba lamari ya ƙara munana, don a lokacin siffar mami ta gama juya zuwa na tsuntsuwar baleru a gabana, a gaban su Lamido, a gaban mafiya yawan al'ummar masarautar Joda. Nan take kuwa Abba yanke jiki ya faɗi suma. Cikin kiɗima Dr. Aliyu ya kansa ya fara bashi taimakon gaggawa. Mami kuwa da yanzu ta koma tsuntsuwa fara kaɗa fiffikenta ta yi alamun son tashi take. Ai kuwa tamkar almara sai gashi ta tashi fir, ta fere ta bi ta window da ke a buɗe, ta yi ta cikin gadin, ta shige cikin tawagar tsuntsayen da ke wurin. Inna lillahi! Jamil Jalal kuwa su ma somewa suka yi. Cikin hanzari da kiɗima Lamido da Galadima suka zo jikin windon nan, suka hango ta ta sauka cikin tsuntsayen, kawai sai suka fashe da kuka tsoron al'amarin duniya. Wani irin kuka Hajiya Mama ta saka tana faɗin, "Wayyo Allah na, wai shin me ke faruwa da mu ne kam?" Sai kawai ta yanke jiki ta faɗi ta kakkafe idanunta kamar wacce ta suma. Rana Hajiya Mama haka ta wuni tana kuka, ta rungume Jamil da Jalal da suke ta kuka kamar ransu zai fita. Jadda da Siti da Umaima da Anti Juwairiya da babanta duk a ranar suka zo. An kamo tsuntsuwar balerin suna killace da ita yayin da ake ta tururuwan zuwa ganin tsuntsuwar. Ido da ido da Gimbiya Sa'adatu ta zo, da yake so kuwa ce, sai cewa ta, "Allah sarki, wato alhaki kwikwiyo ko sharrinta ya dawo kanta. Ohoho, Larabawa ana zama tsuntsuwar baleru. To fa." Daga nan ne magautan su Shek duk suka samu suka fake suka laɓe a bayanta. Su kuwa haka suka ci gaba da kukan. Hajiya Mama ko uwarta ce ta mutu sai haka, duk wanda ya ganta sai ta bashi tausayi. Akasin Lamido da Galadima da suka sa zargin a kanta, duk abin da take shiri shiri ne da zallar iya tuggu, munafunci da makirci. Tun daga lokacin tsuntsuwan nan, ko in ce mami, ko yaushe sai ana kama ta, ita kuwa tana ferewa tana komawa cikin tsuntsayen 'yan uwanta. Al'amari ya magaga ya tada hankalin kowa. Ana kama ta za ta zille ta fere da koma cikin gadin ta zauna cikin tsuntsayen cikin masarautar Joda. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu ni lafiya.
Ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda.